وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa da amincewansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, wato na Dutsen Tanshi, ba don komi ba sai don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Al'aqida Alwasitiyya na malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wato a yau 5 ga watan Zulqa'da, hijira na shekara 1446, ok, o Zulhijja, afwan, ga watan Zulhijja, na'am, wanda shine 1 ga watan Jun, miladiya 2020 da wato biyar. In ba manta ba, sati da ya gabata wato mun dan ba da tarihi a taƙaice, wato na samun karkata da aka yi abin da ya shafi wato aqida ta musulunci. Sannan mun dan ba da abin da ya shafi wato bayani akan waye Ibnu Taymiyya, shi ma mun dan ba da tarjamansa a takaicen takaitawa. Dan Ibnu Taymiyya, kamar yadda na faɗa, idan da za mu ce a ta satuttuka, a ta watanni, ba za mu kare akan shi ba. Shi yasa kawai muka ce to gwara mu dan faɗi sunan shi da dan wani abu akan shi. Yanzu idan ka ɗauki Alhafiz Ibnu Hajar, in ka buga su da Ibnu Taymiyya, ba sa Ibnu Taymiyya ba ne nesa ba kusa ba. Wato Ibnu Taymiyya ya masa nisa sosai da sosai. Amma ɗalibin Ibnu Hajar, Imamu Sakhawi, da ya tashi rubuta littafi waye Ibnu Hajar, sai da ya kusan manya-manyan mujalladai kusan guda huɗu. Ya yi littafi mai suna Aljawahir wa Durar fi tarjamatil Hafiz Ibn Hajar, wanda Ibn Taymiyya, kamar yadda na faɗa, abubuwan da ya shafi rayuwansa da gwagwarmayansa, wato ba za ka haɗa shi da na Ibn Hajar ba ko kusa. Da haka shi yasa muka ce wato ɗan wato yanka kaɗan zami, wato sai mu shige mu je karatunmu. Kafin mu karasa karatunmu, in ba manta ba, wancan sati muka ce za mu wato ɗan faɗi wato yaban malamai kaɗan a kansa shi Ibn Taymiyyah al-Harrani, sannan mu ɗan ambaci littafansa kaɗan, daga nan sai mu je karatu kai tsaye cikin littafi insha Allah. Amma gabanin mu shiga karatu kai tsaye, wato akwai wasu ababe guda uku wanda zan yi ɗan taliki a kansu a takaicen takaitawa, ba tare da wato ɓata lokaci ba. Abu na farko, abin da ya shafi wato haɗuwan Juma'a wato da Idi, wanda wannan matsalan mu tsohuwa ne a wannan majalisar. Duk wanda ya kasance yana zuwa wannan majalisar, wato ba za ta wato ba zai ɓata lokaci akan wannan matsalan ba, saboda da tuntuni an shige ta, tuntuni shekaru aru aru an shige ta. To amma sabila da wato wasu a irin tunaninsu su sun zata wai dakta shi ya fara ba da wannan wato fatawan, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Wasu a iya tunaninsu dakta, ko in ce a irin jahilcinsu, suna ga kamar dakta shine fara ba da fatawan cewa babu Juma'a ba a zahar. Sai za su ce to bari a tashi a yaƙi abin. Kaga kowa da kowa, wani ma ya zo ya ce dole he kayi Juma'a ko dole he kayi azhar. Kaga yanzu wannan radda yake wa annabin Allah. Shi annabi cewa ya faman sha'a, wanda ya so. Kai kuma ka zo ka ce ai dole he an yi Juma'a, ta wa kake raddi? Wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi manzo Allah cewa wanda ya so, wanda ya so ya yi Juma'a, wanda bai so ba ya zauna a gidansa. Haka annabi Allah ya faɗa. Kai kuma ka zo ka ce a dole sai an yi Juma'a. Domin ita azhar kan ma wato annabin Allah bai kira ta ba kwata kwata. Duk karatun mutum bai sai kawo maka gunda annabin Allah ya kira wato azhar a wannan ranar ba. Domin a ranar Juma'a, wajibin ranar Juma'a ba azhar ba ne, ko ba haka ba ne? Wajibin ranar Juma'a sallan Juma'a ne. To annabi ya ce wanda ya so yayi Juma'a, wanda bai ga dama ba kuma kada yi. Da haka yau suka fito wato suna ta ɓaɓatu akan matsalar, amma wallahi ba sabuwar matsala bace, ko ba matsala ba ne da ya kamata a ce a taɓata lokaci a kanta. Matsala ce mai sauƙi, to amma son zuciya wato ya shiga. To mu mawkifin mu ko da yaushe akan matsalan shine, duk wanda ya je sallan Idi ya sallaci Idi, idan ka ga dama ka je kai Juma'a, idan baka ga dama babu Juma'a kanka, babu azhar. Idan ka ga dama ka je kai Juma'a, Ita ce manzo Allah ce faman sha'a falyusalli aljuma'a, wanda ya so yayi sallan juma'a. Annabi bai kira azhar ba. Suna kawo ta shubha su ce ai to yanzu marar lafiya ai babu juma'a a kan shi, haka nan matafiyi shi ma juma'a ba wajibi ba ne a kansa. To su yanzu sai an ce ku je ku yi azhar. Wasu na ce wai yanzu marar lafiya sai an ce masa ka tunda yanzu ba wajibi ba ne juma'a kanka, sai an ce masa ka je ka yi azhar. Sai muka ce wannan qiyasun ne ma alfarik. Nan fa wata sallah kai aka ce maka ta ɗauke wani. To yanzu shi marar lafiya wata sallah aka yi, wani sallah ya aka ce juma'a ta faɗa kan shi. Shi matafiyi wata sallah ya aka ce juma'a ta faɗa kan shi. Da haka wannan ita ce matsayinmu. Idan ka je kai sallan juma'a, in kai sallan idi idan ka ga dama, haka hadisi annabi Allah ya nuna. Wani ma yana cewa wai hadisi ɗaya muka dogara kan shi ne hadisin wannan Ata bin Abi Rabah na Ibn Zubair. In duwa ne hadisai rutu-rutu, mu annabi Allah juma'a ya kira mana, in ka ga dama ka je ka abin nan. Da haka dai wannan abin da ya shafi wannan, wani ma har gani na yayi dogon rubutu wai professor wane ya ce dole ya kai azhar. Na ce hanyar wanda ya fahimci addinin musulunci, an turo mana professor wane ne? Annabi Allah aka turo mana shi kuma juma'a ya kira ya ce wanda ya ga dama ya juma'a. Kaga asalin shi bai ma sa yana ake ɗauko dalili a addinin musulunci ba. Duk girman malami ba wani wanda ya sai, ba wani musharrihi, ba wani daga cikin malamai da ya ce ya isa ya ɗauko kaza ya ce wajibi ne, alhalin ba shari'a ta sashe zama wajibi ba. Ba wani wanda ya sa cikin malamai ya ɗauko abu kaza ya ce haramun ne, alhalin ba shari'a ba ne ta ce haramun. Da haka dai wannan abin da ya shafi wato sallan juma'a, wannan a takaicen takaitawa na tunatar ne. In ba haka ba wannan matsala ce wanda tuntuni mu mun gane ta, mun shige ta. Yan son zuciya ne suke ta. Kuma kamar yadda na faɗa, malamai da yawa, hatta Nasiruddin Al-Albani yanzu haka yana da sautin sa yin da dakta ya ce ba juma'a ba azhar, haka Nasiruddin, ba fa Albani Zaria ba, Albanin duniya, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ina da sautin shi yanzu haka a cikin wayana. Yin da malam ce ba juma'a ba, har ma mai tambaye ya ringa maimaita masa, ya ce masa ba wata sallah tunda juma'a ta faɗi, khalas, an ce juma'a ta faɗi, ba wani zancen azhar. Da haka wannan ita ce fahimtar mu. Sai so ka ce abu na biyu, wato akan wato mun ga dai badakalan da ake ta yi a ƙasa mai tsarki. Yau mutane za ka ɗauka da yawansu kaman ba wai ibada aka je Saudiyan nan ba. Alal aƙalla mutum ka gane a ina kake, alal aƙalla mutum ka gane a haramin Ubangiji kake, ba gurin wasa ba ne, ba gurin wargi ba ne. Yinda idan kai aikata aikin alkhairi a harami ake ninka maka lada, haka nan kuma kai na zunubi. Idan mutum ya aikin zunubi a wannan gurin, ninka masa zunubi ake yi. Domin ga ire-iren abubuwan da wasu da sunan malanta kuma suna nasabta kansu zuwa ga sunna, wato abubuwan da suka ringa yi. Mutane da suka shahara gurin cin mutuncin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gurin yaƙi da sunna ka'in da na'in, amma ya ga su wai masu jingina kansu da sunna, wato suna ɗaukan hoto da suna selfie, ana murmushi, ana dariya. Wallahi wanda ya saba aqidan musulunci, ya saba a tafarkin hanyar salaf. Aqida ce ta musulunci alwala wal bara, ka so wanda Allah yake so, ka ki wanda Allah yake ki. Sauran duka masu saɓo abun guda ne addinin musulunci, abun a nuna ana kyaman su ne, ballantana kuma ɗan bid'a. Ita bid'a abu ɗaya ne fita illa, shine shirka. Kana cire shirka, bid'a ita za ta zauna a wannan gurin. Mutum ya zama to shine shugaban barayin garinsu, wallahi illan shi bai kai ɗan bid'a ba. Mutum ya zama to shine shugaban mazinatan garinsu, wallahi illansa bai kai ɗan bid'a ba. Mutum ya zama to shine shugaban yan fashin nahiyansu, illansa bai kai ɗan bid'a ba. Da haka ɗan bid'a ba abun a karrama shi ba ne ko a yi hoto da shi, abun a walakanta ne. Wara aka samu wani mai cewa wai a ina aka ce a zagi ɗan bid'a? To kai kawo mana ina aka ce ka ɗauki hoto da shi kana murmushi. Muna da gurare da aka tsine wa ɗan bid'a, ba ma zagi ba, tsinuwa, ba zagi ba. Kaga ƙarshen zagi da shi ne a ce an tsine wa mutum. Ga kuma salaf ɗin mu irin maganganu da suka ringa faɗa. Wanda daga cikin salaf yake cewa la tujalis ahlal bid'ah, ya ce fatanzil alayka la'an, ce kar ka yadda ka zauna da ɗan bid'a balle la'ana ta sauko a kanka. Wanda daga cikin salaf ce man ittaba'a janazata mubtadi'in, wato duk wanda ya bi janazan ɗan bid'a za a kai shi makabarta karaka, ya ce lam yazal fi saqatillahi hatta yarji'a, ya ce ba zai gushe ba mutum a fushin Ubangiji har sai ya dawo. Yace wa man zawwaja karimatahu li mubtadi'in faqad qata rahimahu.
Yace duk wanda ya aurar da yarsa wa ɗan biɗa, to ya yanke zumuntansa. Mutum kana da ya, ka ɗauke ta ka aurar da ita, to yace ka yanke zumuntan. Akwai maganganu masu yawa na salaf wanda suke nuni kar ka zauna, kar ka haɗa inuwa da 'yan biɗa. Babu lokaci da za mu ta karanto su. Akwai maganganu masu yawa, bari mu karanta ina ko guda biyu zuwa guda uku. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, wani abu yana cikin Al'ibana, wato na Ibnu Battah. Wato Ibnu Abbas yake cewa la tujalis ahlal ahwa'i. Ibnu Abbas yake cewa kada ka yadda ka zauna da ma'abota sarrai, wato 'yan biɗa. Yace fa inna mujalasatahum mumridatun lil qulubi. Yace sabila da zama da su abu ne wanda ke sanya cutan zuciya. Mutum yakan kamu da cutan zuciya, cutan munafurci, cutan karkata, cutan fadawa a sabo idan yana zama da yan biɗa, inji Ibn Abbas. Ibn Mas'ud yake cewa i'tabiru an-nas bi akhdanihim fa innal mar'a la yukhadin illa man yu'jibu. Ibn Abbas yake cewa ka kalli mutum, ka lura da mutum da irin abokanansa. Yace domin mutum wato baya abota da mutum sai wanda ya kasance yana burge shi. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. Larabawa suka ce game da mutum kar ka tambayi shi ba, ka ga abokinsa. Kai da kullum a bakinka cewa kake kana kafa biɗa, kana wato tsaye da sunna, kana kafa, kana mene, kana kauda biɗa, amma tatattun la'anannin yan biɗa ga kana salfi da su. Mutanen da kullum yaƙi suke da sunna, kullum cin mutuncin sunna suke yi. Manyan salaf ɗin mun nan ba wanda ba su zaga ba, wanda aka yi hoto da su ɗin nan, waɗanda suke wannan layi cikin manyan salaf ɗin nan ba wanda ba su zaga ba, wanda ba su ci mutunci sun masa shari ba. Ba wani abu, ba wata sunna da ba su ci mutunci ba. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin bata su da ba su yi ba. A cikin su ne ba aka samu wani fajiri yake cewa salatin wani katon banza yafi na annabi, kuma shi ma yana cikin wanda aka yi salfi ɗin nan da shi. Yace salatin wani banza ya fi na annabi, yana cikin wanda aka yi wannan salfi da shi. Ibn Mas'ud yake cewa da haka idan kana so ka ga mutum, wato ka ga abokinsa. An karɓo da Qatada yake cewa faɗin Allah subhanahu wataala ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Wannan Qatada yana daga cikin manyan manyan tabi'ai kuma mufassiri ne. Faɗin Allah subhanahu wataala ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, la taghlu fi dinikum, wato kar ku yi guluwi, ku shige iyaka cikin addinin ku. Sai yake cewa la tabtadi'u. Ma'anar la taghlu fi dinikum shine la tabtadi'u, kar ku yi biɗa, wala tujalisu mubtadi'an, sannan kar ku zauna da ɗan biɗa. Ba wai a zauna a yi salfi ba, zama ma aka ce kar a yi da shi. Ai kwanaki an samu a cikin su wani ya yi hoto da producer, ko ba haka ba? To wallahi wannan hoto da producer ya fi sauƙi sama da wa'annan yan iska. Wallahi ya fi sauƙi, tunda wannan dama kowa ya san dan iskan gari ne, ko ba haka bane? Amma yanzu rikakken wanda ya kware gurin yaƙi da sunna, ka zo a matsayin wanda kai kake kai ahlus sunna ne, ka ɗauki wanda sako kake isarwa, wanda sako kake isarwa wa duniya? Dan Allah masu ba su kariya ku gaya mana wani, dan akwai masu kare su, kamar yadda na faɗa, ko wanda in sun yi irin wannan tsiyan sai suna gefe. Amma yanzu wannan magana da zo na ringa duk taratsi ne da zafin kai. Shine muka ce idan sun yi wannan kwaban, dan Allah muna gefe, ku to ku musu nasiha da usulubi. To dan Allah masu kare sunan ku fito ku ba mu amsa, miye hikima ire-iren wa'annan fajiran cikin al'umma, wanda inda da shari'ar musulunci da dukkan su ba mai yawa a ban ƙasa, su gaya mana me amfanin wannan ɗaukar hoto da suke a matsayin su na ahlus sunna wal jama'a. Da haka Qatada yake cewa ma'anar la taghlu fi dinikum la tabtadi'u wa la tujalisu mubtadi'an. Sannan wato Mujahid ibn Jabr ina cikin shi ma manyan manyan tabi'ai, abu ne yake cewa la tujalisu ahlul ahwa, yace fa inna lahum urratan ka urratil aljarab. Mujahid ibn Jabr yake cewa wato kada ku zauna wato da yan biɗa, kar ku hada inuwa da su, yace sabiya da suna da cuta ta annoba kaman irin cutan aljarab. Aljarab wata cuta ne wanda take kama raƙumi, wanda in ta kama raƙumin ka ɗaya, in baka cire shi a cikin sauran ba, duka ya ta kama su. Yace to yan biɗa an zo suna da irin wannan cutar, za su sanya maka shakka akan abin da kake kai. Yanzu mabiyan ku kun sanya su kokonto a ciki, kun sanya su kokonto a cikin addini. Mutumin da aka ce kafiri ne, da kuka ce kafiri ne, yanzu kuna salfi da shi ana murmushi. Kuma kun sanya musu kokonto cikin addinin musulunci. Sannan kenan za a iya karɓan wani abu a gurinsa shi ma na addini.
Sufyan, wato Sufyan bin Dinar, wato afwan, Sufyan bin Dinar at-Tammar yake cewa samitu Mus'ab bin Sa'id yaqulu la tujalis maftuna, wato kar ka zauna da wanda aka fitine shi da kowane irin nau'in sako. Yace la tujalis, afwan, maftunan, wato kar ka zauna da wanda ya kasance an jarrabe shi wato da sako, fa innahu lam yuqdi aka minhu ihda ithnain. Yace idan ka zauna da shi, abubuwa guda biyu ba za su shige ka ba. Na farko, imma an yaftinaka, imma an taftinaka fitnatu fatutabi'uhu, imma an yaftinaka fatutabi'uhu. Yace imma ya fitina na farko, imma wato ya zamanto ya fitine ka, ya zamanto ka bi shi, imma ya zamanto wato ka fitine da shi, ka bi shi akan wannan fitina, wa imma an yu'dhiyaka qabla an tufariqahu, ko kuma wato ya cutar da kai gabanin karbu da shi. Wallahi tallahi, da sun hankalta wanda suka yi wato da yan bid'an nan, da sun fahimci wannan bid'an sun cutar da su, ko ba haka ba ne? Yanzu ai su sun yi ne dan a gane akwai sassauci, akwai kusanci. Su yanzu suna ga kamar sun samu wannan yan bid'a, amma mu kuma ai sun rasa mu, ko ba haka ba? Sun kusanto da yan bid'a jikinsu, mu kuma masu zafi zafin sunna sun rasa mu, ko ba haka ba? Bayan da za a ce a rayuwanka wai misali ya zamanto kana ƙoƙarin wato ya zamanto kowa wato ka datar da shi tare da kai, ballantana irin wannan gurɓatattun mutane cikin al'umma. Akwai maganganu kamar yadda na faɗa masu yawa, wanda ya je al'ibana na Ibnu Batta wato zai samu irin waɗannan maganganun tun da kan shafi na 438 har zuwa na 400 wato da 40 wato da tara. Da haka dai waɗannan abubuwan mun yi alawadai da shi, abu ne wanda ya saba wa sunna, ya saba wa salaf namu, ya saba wa tafiyan musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare musu kuma ya shirye su. Sai abu na ƙarshe wanda za mu daga shi za mu je karatunmu shine wani rubutu da wani bawan Allah yayi, yake cewa Dr. Idris ya buɗe makaranta, ya wato buɗe masallaci nashi, ya buɗe makaranta nashi, da haka shi ma yanzu ɗan ƙungiya ne, wato kamar ya buɗe wata ƙungiya ne. Wani abin mamaki da ban haushi, idan da wani bakin jahili ne wannan magana da sai mu ce dama zai rina, amma kuma malami ne wannan rubutun. Wai buɗe dakta masallaci da yayi da buɗe makaranta da yayi, wai wannan shi ya nuna shi wani ƙungiya ya assasa. Yanzu wannan magana akwai tunani a cikin ta? Wallahi magana ce ta san rai, ta san zuciya, ta san zuciya. Dama daga cikin illolin san zuciya shine yakan mai da mutum ya zama to jahili ko yana da ilimi. Wannan magana ko jahili ne wato za a masa dariya, ballantana ko mai ilimi. Yanzu yau kawai na zo na yi masallaci nawa, na yi makaranta nawa, shikenan na kafa ƙungiya. Yanzu ƙungiyar Izala haka ta ginu, ba ta da tsarurruka, ba ta da shugaba na ƙasa, ba ta da mataimakin shugaba na ƙasa, ba ta da shugaban jiha, mataimakin shugaban jiha, ba ta da ma'aji na ƙasa. Duka wa'annan tsare-tsaren ba ta da su. Idan da misali Izala masallaci kawai ta zo ta buɗe da makaranta, ai ba ta zama ƙungiya ba, sai mu ce makarantar Izala ko masallacin Izala. Amma duka izalu guda biyun nan kowanne da irin tsarinta, kuma kowanne da irin saƙonni da take isowa wa magoya bayanta, ko ba haka ba ne? To an koma kamar tsari irin na yan bidiya. Su yan bidiya da aka ce kun zama yan bidiya, kun yi kaza, kun yi kaza, su ma su ringa cewa ai kuma yan bidiya ne, kuna kaza, kuna kaza, kuna tahajjudi, kuna tafsiri a cikin Ramadana, kuna kaza, kuna su ma yanzu an koma kamar wannan tsarin. Tunda kun ce musu yan ƙungiya, wai ku ba yanzu kun zama yan ƙungiya. Wannan maganan ba daidai ba ne, magana ce ta ƙarya, ta shiririta. Mu ba yan ƙungiya ba ne, malam ba dan ƙungiya ba ne, ba mu da wata ƙungiya, sunan mu musulmi. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hada. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ce kada ku mutu sai kuna wato musulmai. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Addini a gurin Allah wato shine musulunci. Ba mu da wata ƙungiya. In kuma ka ce mu ƴan kungiyan da ba ƙungiya ne, to shugaban mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine babban shugaban mu. Domin Annabi Muhammad bai da ƙungiya. Kaga za ku wata shiririta da ake wai mu ƴan kungiyan da ba ƙungiya. Da Allah ka ji wata magana ta shiririta, wai ƴan kungiyan da ba ƙungiya. A wannan magana ba technology a cikin ta. Wai ƴan ƙungiya, wallahi ba fasaha a cikin ta. Wai ƴan kungiyan da ba ƙungiya. To Annabi shine shugaban mu da haka ne. Manzo Allah bai da ƙungiya. In ka ce wal takum minkum ummatun A samu wasu daga cikin ku, wasu al'umma, wai nan ita nuna ƙungiya, sai mu ce to ai sahabbai a gaban su aka sauke aya. Ga mana ƙungiyar sahabbai. Ai duk wa'azinka da san isar da saƙon musulunci baka fi sahabban annabin Allah ba. Akwai wanda da manzo Allah yana rasuwa suka fita a Madina suka ringa yada musulunci. Ga mana sunan ƙungiyoyinsu. Da haka ba mu da ƙungiya kuma mu yadda ƙungiya ba, sunan mu musulmai, ba ƙungiya ba kungiyanci. Wani sai suka yi wani dabara su ce a'a, ba ƙungiya ba ne ba daidai ba, kungiyanci ne ba daidai ba. Wannan ma shiririta ne. Abu guda biyu ne ka kawo mutalazimai, sai kuma kana ƙoƙarin raba su. In dai an samu ƙungiya, wallahi sai an samu kungiyanci. Sai ka ji duk wanda baya gurin kan nan daban yake, sai ka ji wanda duk baya zuwa wannan santan kan daban yake, ko ba haka ba ne? Abubuwa ne mutalazimai guda biyu. Allah ya rufa mana asiri. Da haka dai wannan magana ce ta kwaba, wai cewa dakta wai ya buɗe makaranta yi kaza, alhalin kuma duk ayyukan da dakta mai ai sababi ne suka jawo su. Da ba a nan transformer dakta yake ba, a nan yake. Yan gungiya suka hura masa wuta sabila da hassada da mugunta, aka koro dakta a wannan gurin. A nan ko ba gidan shi ba yake sallah, Allah ya azurta wannan masallacin ba. Amma duk da haka shi a irin tunani nashi, wai dakta ya zo ya ware, ya buɗe masallaci, ya buɗe makaranta, ya yi da haka shi ma yanzu ɗan ƙungiya ne. Alhalin dukkan abubuwan da suka faru a nan gurin, wallahi dukkan sababi ne sa aka yi, sababi ne sa aka yi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya raba mu da son zuciya. Ibnu Taymiyyah al-Harrani ya mutu a wato ranar Litinin, ya mutu a dare wato na Litinin a Zulqada, hijira na shekara 700 wato da 28, 700 wato da 28, wanda kamar yadda muka faɗa wato yana kula a wannan lokacin da haka a gidan prison wato ya rasu. Wanda Ibnu Taymiyya wato a washe garin wannan ranar da ya rasu aka masa wato jana'iza, wanda malamai suka ce an samu dubban ɗarurruka waɗanda suka zo suka yi sallah wa Ibnu Taymiyya. Wasu malamai suna kaddarawa suka ce sun kai mutum 200,000, wasu malamai suna cewa sun kai mutum 500,000 zallan maza kawai. Wasu malamai suka ce mata su kuma da suka zo kan janazarsa sun kai mutum wato mata 15,000, wasu suka ce zuwa wato 20,000. Da haka dai an yi cincirundo ƙwarai da gaske akan gawan Ibnu Taymiyya a wannan lokacin. Masu tarihi suka ce masu shaguna masu rarrafe shagunansu, wanda bai halarci wannan janazar Ibnu Taymiyya ba a cikin wannan garin suka ce yan kaɗan ne. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Ibnu Taymiyya yana da littafai masu ɗumbin yawa, wanda malamai da yawa suke cewa ba za a iya lissafa littafan Ibnu Taymiyya ba. Akwai malamin da ya ce ya ta lissafawa har sai da ya kai guda 1000, ya ce ya samu 1000, ya ce daga baya sai ci gaba da samu. Yasa kafin ka samu malami mai littafai irin Ibnu Taymiyya yana da wahalan gaske. Kamar yadda muka faɗa wancan sati, wato Allah ya bashi baiwan saurin rubutu, da aka ya rubuta littafai da yawa. Shi matsala tana tasowa kawai ka ɗauki wato alƙalami ya rubuta littafai mujalladat. Da haka shi yasa littafansa ya zama to sun watsu a duniya. Kamar yadda muka faɗa wancan sati, lokacin da aka kama shi ɗalibansa sai suka ji tsoron kamar za a iya ƙwace wa'annan littafansa a ƙona su. Da haka ɗalibansa sai suka watsa cikin ƙasashe, garurruka, suka gudu da wa'annan littafan. To shi yasa littafansa ya zama to sun watsu. Shi wannan Abdurrahman bin Al-Qasim wanda ya haɗa Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, haka ya dinga yawo ƙasa ƙasa yana tattara littafan Ibn Taymiyyah, wato ya haɗa su a wannan littafi na Majmu'ul Fatawa. Da haka littafan Ibn Taymiyyah suka ce wato ba za su lissafu ba. Daga cikin littafansa wato akwai Al-Istiqama, wato wanda yana juz'i guda biyu ne, wanda ya taqiqin shi shine Muhammad Rashid Salim. Sannan akwai Iqtida'us Siratal Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim, wanda ya taqiqin shine Dr. Nasir Al-Aqal, wanda an buga shi shi ma a juz'ai guda biyu. Sannan akwai Bayanu Talbisil Jahmiya, wanda aka yi wato tahqiqin sa, wanda suka ce mutum huɗu ne, mutum wato takwas ne aka samu wanda suka rubuta project na wato PhD nasu suka yi tahqiqin littafin. Da haka mutum takwas ne suka yi tahqiqin shi wannan littafi na Ibn Taymiyyah. Sannan daga ciki akwai Aljawabu Sahih liman Baddala Din al-Masih, wanda ya tahqiqin sa shi da Dr. Ali bin Hassan bin wato Nasir da kuma Dr. Abdulaziz Al-Askar. An san tahqiqi ko? Me tahqiqi? Na'am. Ma huwa at-tahqiq? Na'am.
Shi ne wani malami ya rubuta littafi, sai wani sai ya zo ya nemi asalin kafin rubutun hannun littafin, sai ya sa hannunsa ko wani abu sai ya
Na'am. Na'am. Jayyid, ahsan. Tahqiqi shine wato malami ya rubuta wani littafi, musamman su 'yan cancan daɗin.
Sai mutum ya nemo nuska ta asali na wannan malamin da ya rubuta ko kuma na ɗalibansa da suka rubuta a gabansa, tunda rubutu ne a yi na tawada na can da, sai mutum ya ɗauka ya biya rubuce shi a irin rubutu na zamani, shine ma'anar tahqiq. Da haka wa'annan duka da muke lissafa mun faɗi littafi, wato su ne suke waɗannan ayyuka, wato daga can rubutu na can da suka dawo da shi rubutu wato na zamani. Da haka akwai aljawabu sahih liman baddala din al-masih, akwai daru ta'arid al-aql wan naql, wanda shi ma wanda ya taqiqin shine Dr. Muhammad Rashid wato Salim, wanda a cikin juz'ai 10 aka yi wannan littafi. Sannan akwai littafi mai suna as-safadiyya, wanda Muhammad Rashid Salim wato ya taqiqin sa, wanda aka buga shi a juz'ai guda biyu. Akwai minhajus sunnati nabawiyya fi naqdi kalam shi'ati al-qadariyya, wanda Dr. Muhammad Rashid Salim wato yayi taqiqin sa, sannan aka buga shi a juz'ai wato guda takwas. Sannan akwai annubuwat, akwai littafai masu ɗumbin yawa da Ibn Taymiyyah wato ya rubuta. Kamar yadda muka faɗa, yana littafai masu yawa, kuma galibin su akan aqida ne. Galibin rubutu Ibn Taymiyyah akan aqida ne. Shi yasa ta shan wannan wahala, shi yasa ta tafiya wato prison. In wata matsala ta taso na aqida ko na kaza, sai Ibn Taymiyyah ɗauki alƙalami wato sai rubuta littafi. Da haka wannan shine kaɗan daga cikin wato littafan Ibn Taymiyyah. Bari mu ambaci kaɗan daga cikin yabon da malamai suka masa. Sharurruka wanda aka yi da wa Ibn Taymiyyah suna da ɗumbin yawa. An samu malamai daga cikin ƴan bidiya wanda suka dinga masa sharri tun a can can da da kuma yanzu. Shi yasa wancan satin da ke ce muku ba wani malami da ya sha zagi da ƙarerayi da sharri irin Ibn Taymiyyah. Irin Ibn Taymiyyah. Akwai malamin da ya ce da ka ce wa Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam ma, ya ce ka ridda, ya ce ka bar musulunci, ka bar musulunci. Wani kudugun dan bid'a ne. Aka samu wani malami mai suna Ibn Battuta. Ibn Battuta yake cewa ya shiga da Dimashq, ya ga Ibn Taymiyyah ya sauko akan mumbarinsa, yake cewa Allah yana saukowa kamar yadda kuka na sauko akan wannan mumbarin. Kuma wallahi ƙarya ne. Domin da aka lissafa shigan shi Dimashq, shi Ibn Battuta, sai aka samu a lokacin ma Ibn Taymiyyah yana garkame, yana kulle, amma ya ce ya gani da idansa. To an sami irin wannan ƙarayin, kamar misali cewa yana kin Sayyidina Ali ko yana kin Ahlul Bait, kamar Rasul Jarima, akwai bidiyon shi ma da ya ringa yawo da ke cewa Ibn Taymiyyah makin Sayyidina Ali ne. To za mu je a cikin wannan littafin ma da zai yi Sayyidina Ali, za mu je a cikin wannan littafin da zai yi mene Ahlul Bait. Na'am, daga cikin malamai da suka wato yabi Ibn Taymiyyah akwai Ibn Sayyidin Nas, yake cewa wato a lokacin da shi wannan Ibn Sayyidin Nas wato ya zo yana bayani akan tarjama na Imamul Mizzi, akwai ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, kusan sun yi lokaci ɗaya da Ibn Taymiyyah, shi Imamul Mizzi. To shi wannan Ibn Sayyidin Nas yake cewa wato shi Ibn Taymiyyah, shi Imamul Mizzi, na'am, afwan, yace wa huwa alladhi hadani ala ru'yati shaykh al-imam shaykh al-islam Taqiyuddin Abi al-Abbas Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd salam bin Taymiyyah. Yake cewa wato Ibn Sayyidin Nas, shi wannan malami wato Imam al-Mizzi shine ya kai ni, ya shiryar da ni zuwa ga haɗuwa in ga wannan babban malami Ibn Taymiyyah. Wato shi wannan Ibn Sayyidin Nas, Imam al-Mizzi ne ya kai shi gurin Ibn Taymiyyah. Yake cewa fa alfaitu mimman adraka min al-ulumi hazzan wa kada an yastaw'iba as-sunana wal athar hifzan. Yake cewa sai na tarar da shi wato yana cikin wanda ya riski ilimi wato yabo mai yawa. Yace kai sai na gama wato ya kusa ya tattare sunnonin annabin Allah, wato sai na kaman kusan duka sunnoni hadisai ya haddace. Inda akwai wani hadisi da ke cikin littafi, yake cewa sai na kaman kusan Ibnu Taymiyyah duk ya haddace. Duk matsala da Ibnu Taymiyyah da ce zaka je yana ruwan hadisai akai. Yace kusan kaman kowane hadisi ya san shi. Yace in takallama fi tafsiri fa huwa hamilu rayati. Yace daga ya fara magana akan tafsiri, yace sai ga ai babu wani wanda ya sha gaban sa. Yace au afta fil fiqi fa huwa mudriku gayati. Yake cewa in kuma yi fatawa a fiqh, yace sai ga wato ya isa, wato ya kura riskan shi wannan wato fiqh. Au zakara fil hadisi fa huwa sahibu ilmi. Haka ne idan yi muzakara cikin hadisi ya ga wato ma'abota ilimin sa ne. Wa zu riwayati, ko kuma riwayarsa. Aw hadara bil milal wan Nihal. Haka ne idan yazo yana bayani akan abin da ya shafi adiyan, addinai, misali yana kan Christianity ko addinin Yahudanci ko addinin Buda, idan yana bayani akan wannan, ko kuma wato kungiyoyi da ake nasabta su zuwa ga musulunci, misali Khawarijawa, wato Murji'a, Mu'tazila, yace idan yazo yana bayani akan su, lam yura awsa min Nuhulatihi fi dhalika wala Arfa min dirayati. Yace sai kaga ba wani wanda ya kai shi ilimi akan haka, wanda wala duk wanda ke karanta littafin Ibnu Taymiyya zai san haka. Ibnu Taymiyya idan ka ganshi a babi na tafsiri, za ka kusan sai kaga kaman kusan a rayuwar shi ba abin da ya sani sai tafsiri. Haka ne idan ka ga ya zo matsala ta fiqh ko usulul fiqh, ya kaza ta kawai iya wanne ta karantawa. Haka nan matsala hadithiyya, za mu karanta yaban da Abu Hayyan ya yi wa Ibnu Taymiyya, amma Abu Hayyan da ƙarshe sai da ya fara rikici da Ibnu Taymiyya, wanda Abu Hayyan al-Andalusi malami ne wanda ya kasance na lugha, malami ne na yankan shakku na lugha. Yana da tafsiri mai sura al-Bahrul Muhit. Wannan tafsirin shi, inda kana so ka ga yadda ake li'irabin Qur'ani a fitar da nawunsa, to ka ɗauki wannan tafsirin. To Abu Hayyan ya zo guri Ibn Taymiyyah suna tattauna, kawai Ibn Taymiyyah ya kawo wata ka'ida, ai sai ya kawo wata magana ta Sibo, wai Ibn Taymiyyah ya ce kuskure. Wanda shi kuma Abu Hayyan, kamar yadda muka faɗa, ɗan kankamo ne a lugha, wato kullum abin da ke karantawa kenan. To a lugha kuma, musamman a nahu, in aka ce maka Siboyi, to an isa Sidratul Muntaha, babu wani kamar san an yi zancen nahu. Shi yasa shi ya fara rubutu a nahawu, ya rubuta littafi mai suna Alkitab, Siboyi. Da haka Abu Hayyan sai abin ya masa wani iri, ya za a ce irin Siboyi har a ce ya yi kuskure? Sai Ibnu Taymiyya yake ce masa, to idan baka sani ba, a cikin tafsiri shi Siboyi kan da kake magana akan shi yayi kurakurai guda 80, wanda a babin nahu wanda kai baka sani ba, shi ma bai sani ba. Ibnu Taymiyya ya ga masa. Daga a kowane fanni Ibnu Taymiyya, wanda duk mai karatu har maki in ya so ya tabbatar da wannan, na wani zai ce, a to ai dan malamin ku ne kuke, ko maki ne, ka je karanta littafansa, ai ba ƙarya kusa da gida. Ga littafai Ibnu Taymiyya ko ina sun yaɗa a duniya. Ibnu Daqiqul Eid yake cewa lamma ijtama'tu bi Ibn Taymiyata ra'aytu rajulan al-ulum kullaha bayna aynayhi, ya'khudhu minha ma yuridu wa yad'u ma yuridu. Ibnu Daqiqul Eid yana cikin ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Yace a lokacin da na haɗu da Ibnu Taymiyya, sai na ga mutum ne wanda ilmin muka suna gaban shi, wato kamar tiran ilimi ga baki ɗaya na musulunci an sa a gaban Ibnu Taymiyya. Yace ya ɗauki wanda yake so, ya bar wanda ya ga dama. Imam al-Wardi, Ibn al-Wardi, wato da ya zo akan Ibnu Taymiyya yake cewa wato innama na Taymiyya fi kulli al-ulum wahid. Yace Ibnu Taymiyya a kowane ilimi in ka ɗauka tilo ne, shi ɗaya ne, wato bai da nabiyinsa. Wallahi wannan duk ba yabo na cika baki ake wa Ibnu Taymiyya ba. Idan ka koma wato littafin shi za ga wannan. Wanda Ibnu Hajar al-Asqalani da yazo yana yabon Ibnu Taymiyya yake cewa kai, Ibnu Taymiyya a ce a duniyan nan bai yi komai ba sai kawai ɗalibinsa ɗaya da ya bani, Ibnu Hajar. Yace to ai wato Ibnu al-Qayyim ya ce to da ya gama komai a al'ummar musulmai. Ibnu al-Qayyim ɗaya ne daga cikin almajiran Ibnu Taymiyya, wanda har kulle Ibnu Taymiyya da aka ringa yi a prison tare da Ibnu al-Qayyim, akwai lokacin da aka kulle shi da shi. Ibnu al-Qayyim akwai littafansa da idan ba malami ya riƙa ba iya fahimtar su. Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya akwai littafansa idan ba malami ya riƙa ba sai ka ɗauka ta karanta ba ka fahimtar komai. To ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Ibnu Taymiyya. In ka ɗauki Ibnu Kathir, idan ka zo bayanin at-tafsir bil ma'thur, idan ka zo ka ɗauko Ibnu Kathir, kafin ka samu kaman Ibnu Kathir a wannan layin yana da wahala. Ɗalibi ne shi ma na Ibnu Taymiyyah al-Harrani. Kusan duk malaman a wannan lokaci irin su Imamu Safadi, malaman a wannan lokacin kusan duk ɗaliban Ibnu Taymiyyah ne. Wannan shi zai nuna maka abin nan ɗinsa. Akwai yaban malamai masu yawa irin su Abu Hayyan, irin su Abul Baka'i Subuki, irin su wato Imamul Mizzi kansa, irin su Imamu Suyuti. Babu lokacin da zamu ta karantowa. Ga wata dan magana da Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Nuniya ta akan Ibn Taymiyyah, yace: wa li ayi shay'in kana aidan khasmukum shaykh al-wujud al-alim al-Harrani ani Abul Abbas nasir sunnat al-Mukhtar qami'a sunnat ash-shaytan, wallahi lam yakun dhanbuhu shay'an siwa تجريده لحقيقة الإيمان، إذ جرد التوحيد عن شرك كذا تجريده للوحي عن بهتان، فتجرد المقصود مع قصد له، فلذاك لم ينصف إلى إنسان إلى إنسان. ابن كما كتاب لأي شيء كان أيضا خصم، wani abu ne kuma ni ya ƙara samun ku ne kuma game da wannan abokin kusuman ku? Shine wa? Shine ce shaykhul wujudi, malamin duniya, al'alim al-Harrani, babban malami na garin Harrana. Yace in baka gane ba, a'a ni Abal Abbas, Wato baban Abbas, ya ce nasira sunnatil muhtari, wato wanda ya ba da nasara ya karfafi sunnan annabin Allah, qami a sunnati shaytan, wanda ya kasance ya kashe sunna ta shaytan. Yace wallahi lam yakun dhanbuhu siwa shay'an siwa, ya ce zunubin Ibnu Taymiyya ba komai ba ne face tadriduhu li haqiqatil imani, wato tsantsance haƙiƙanin imani shine laifinsa. Dala me laifin da doktor, me laifinsa wa yan bid'a? Tajriduhu li haqiqatil imani, kar a roki kowa sai Allah, kar a bauta wa kowa sai Allah, kowaye annabi ne, mala'ika ne, kar a bauta kowa sai Allah shi kadai. Ballantana kuma waliyan ƙarya, ballantana kuma wato waliyan ƙarya. To laifin shi kenan, wato tajriduhu li haqiqatil imani, tajriduhu li haqiqatil imani. Yace wallahi lam yakun dhanbu shay'an siwa tajriduhu li haqiqatil imani. Yace id jarrada tauhida an shirkin kaza, yake cewa a yayin da ya tsaraice tauhidi game da shirka, haka nan kuma tajriduhu lil wahyi an buhtani, wato ya tsaraice wahayin Ubangiji daga ƙarya, ya nuna maka ga tauhidi ga shirka. Wanda rayuwar dakta kusan abin da ya ba fi ba da ƙarfi kenan. Wallahi daktan yana tafsiri har Allah Allah yake tuntunin sa ba zuwa yin aqida, ko ba haka ba ne? Har sai da ya zamanto mu kanmu mun fahimta, daga an zo ayan tauhidi ana karantawa kawai fasara ba sai mu kabbara, saboda da kawai mun san wato an yi bayanin wannan ayan tauhidi, ko ba haka ba? Wanda ba wani gatan da mai da'a zai yi wa al'umma irin wannan. Ka zo ka ta bayani akan ladduban aure, duk shiriri ta ne, duk hayaniya ne. Raguna ba su aure ne? Suwa musu lakta akan ladduban zamantakewa? Ba wanda ya musu lakta akan ladduban zamantakewa. Dabbobi suna abin nan. Yau mutum duk wani ladduban sanin aure a ce bai sani ba, a ce a gidansa ya fi Abi Jahal barna, amma wallahi inda ya san tauhidi lamarinsa da sauƙi, lamarinsa da sauƙi. Da haka ma ce fatadarzal iddarada tauhid an shirkin kaza tadriduhu lil wahyi an buhtani. Yanzu wannan usulubi ne iya lokacin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni dai na faɗa, ban san a iya sani na, idan kuma akwai wanda ya san wani abu daban to falillahi alhamdu, sai fito mana dalilin sa. Wallahi ban taɓa ganin wani sako da aka isar wa duniya, musamman wanda a duk wani gun da wani mai yara wasu yake abin nan, wato yake magana irin wannan saƙon ba. Wallahi ni dai ban san saƙon ba a duniyar mu ta wasu ta masu wa'azi. Wallahi ban ga saƙon da aka isar wannan saƙon ba. Da haka shi dakta ya kamata ce shine shugaban yan usulubin duniya. Eh mana, me ma na usulubi? Ka isar a fahimta, ka isar a gane. To ya kamata a ce annabi dakta shine shugaban yan usulubi. Amma duk da haka a gurin munafikai da masu zuciya ba usulubi. Eh, maganan gaskiya ne, amma ba annabi. Yinda za ka san da yawa wasu daga cikin ahlus sunna akwai tsatsan shirka a dukiyarsu. Ai an zo ana zancen tauhidi ba a zancen kowa, kowa a gefe ake ajiye shi. Annabi in ana zancen Allah ba a zancen kowa. Yawwa, ba a zancen kowa. Annabi ba sa'an Allah ba ne, ba tsaran Allah ba ne, ba abokin Allah ba ne, ba abokin shawaran Allah ba ne. Annabi yana kasa, Allah yana sama. Wannan shine aqida, shine tauhidi. To amma da ba su yan bid'a aqidan su Allah da annabi duk ɗaya ne. Duk abin da zaka nema a gurin annabi zaka nema a gurin Allah. Su haka ne aqidan su. Shi yasa in yasi a cikin tafsirin sa wato yake cewa da ya zo wannan aya wa kana arshu ala al-ma, da ya zo ya gama safsadan shi yayi dan ya taya ne shi da hauka, ƙarshe sai ya cewa wa kana arshu ala al-ma, ay ar-rahmanu ala al-arshi istawa, ita shine annabi Muhammad. Wallahi haka ya faɗa. Mutum ya je ya duba fi riyad tafsir a ƙarƙashin wa kana arshu ala al-ma, da ya gama kwanan kaga dai duk malaman musulunci na duniya na tafsiri ba wanda ya taɓa cewa kana arshu ya fassara shi da annabi Muhammad, ayo ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Duk suna fassara shi da mene? Allah subhanahu wataala shine mai rahama ya daidaita kan al'arshinsa. Da ya zo ya ce abin da Allah ya fara halitta wa ita ce ad-durratul bayda, wato farin diamond. Daga wannan farin diamond din, wanda a wata riwaya suke cewa wannan farin diamond din daga hasken Ubangiji, daga wannan sai Allah ya tsago annabi Muhammadu a cikin wannan farin diamond. Duk wannan kafircin yana gurin su. To wannan idan ka zo ka musa ka ce a ajiye annabi a matsayin, sai a ce ai kai kana musan falalan annabi. So a gurin su falalan annabi shine ka ɗauko magana ta shirka ta kafirci ka haɗa shi da Allah. Ba za mu yi haka ba.
Allah daban, annabi daban. Walan yakul lahu kufuwan ahad. Hal ta'lamu lahu samiyya? Allah ce ka ga takwaransa? Wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ce kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alalun kuna sane. Sai za annabi Muhammad shi iya rayuwar shi faɗa yi da shirka. Daga an ɗauki matsayin Allah an bashi sai ya faɗa. Wani ya zo yake cewa insha Allah wa shi'ita, in Allah ya so, in kai ma ka so. Annabi Allah ce aj'altani lillahi niddan, yanzu ne zaka sanya zama kishi Allah? Qul insha Allah wahdahu, ka ce in Allah ya so shi kadai. Ba za ce la tutruni kama aqratin nasara ibn maryam, kar ku yabe ni ku shige iyaka kaman yadda nasara suka yi wa annabi Isa dan Maryam. Ce inna ma ana Abdullahi wa rasul, ni bawan Allah ne kuma annabin Allah. To a gurin yan bidiya duk wa'annan bayanan wai kin annabin Allah ne, wai sauke falalansa. Allah daban, annabi daban. Jai ai abin da ya shafi wannan littafin, wato me sunan shi? Shine al-aqida al-wasitiyya, wanda Ibn Taymiyyah ya kira shi da wannan suna, ko kuma i'tiqadul firqati nadiya al-mansura ila qiyam sa'ati ahli sunnati wal jamaa. Wannan sunan da ce guda biyu shine da littafi. Imma ka ce al-aqida al-wasitiyya, wanda al-aqida al-wasit wato shine garin shi wanda ya kasance ya zo ya tambayi Ibn Taymiyyah. Akwai wani wato alƙali da ake ce masa Radiyuddin al-Wasit, ya zo daga garin Wasit, wanda wannan Wasit ana nufin Wasit, garin Wasit da Hajjaj ya gina. Wannan Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya gina wannan gari na Wasit kusan shekara 5 yana gina garin, ana zuba wato kuɗi masu yawa don ya gina garin. To wannan garin ake nufi, domin Larabawa suna da garuruka sun kai guda takwas da suke ta masa alwasit, amma wannan Wasit din wato wanda Hajjaj ya gina ake abin nan. Da haka wani alƙali ne ya zo gurin Ibnu Taymiyya ce ya rubuta masa abin da ya shafi bayani akan sifofin Ubangiji. Sai Ibnu Taymiyya ya ce masa ka je garin ka mana, akwai malamai su rubuta maka. Sai ya nace wa Ibnu Taymiyya akan shi na Ibnu Taymiyya yake so. Sai Ibnu Taymiyya ya ɗauki alƙalaminsa bayan la'asar ya rubuta masa kafin magariba, sai ya bashi wannan littafi. Sannan daga cikin sunan littafin bayan al-aqida al-wasiyya shine akwai mene? Itiqadul firqatin najiya, wato aqidan tawaga wanda ta kasance mai tsira. Wata tawaga ce mai tsira, su ne Ahlus sunna wal jama'a, wanda malam ya ciro wannan maganar ne a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce wannan al'umman da ta kakkasu har kashi wato 73. Yahuda sun kasu kashi 71, Nasara 72. Wannan al'umman da ta kasu kashi 73, manzo Allah ce dukkan su ƴan wuta ne sai kashi ɗaya, su ne aljama'a, su ne masu tsira. Da aka yi sai ya kira littafin itiqadul firqatin na ji, wato kudiri na zuci na wato tawaga wanda ta kasance mai kuɓuta, almansura, wanda ake taimakonta. Duk wanda ke kan tafarkin Ahlus sunna wal jama'a yake kira akai, ko duk duniya sun juya masa ba, wallahi Allah sai ya taimake shi. Ko duk duniya sun tabar da shi, in dai yana kan wannan tafarkin, wallahi sai Allah ya taimake shi. Dakta a duniyar nan waye bai juya masa baya ba? Wallahi babu. Kai wallahi wani sa'in wanda suke jingina kansu da sunna, munanan maganganun su akan dakta wallahi fi nan biɗa mu, wallahi yafi. Kai yadda ta kama fa mu da ake gani idan ba kan wannan majalisin, mu ma wannan kiyayyen ta shafe mu. To amma he ne hakan me yayi? Ba abin da ya raga. Duk duniyar nan kowa hakikan Allah yana son ka. In ka gara tsakaninka da Ubangiji, kowa ma hakika. Allah idan ya kika shine ka shiga aku. Amma in duk duniyar nan kowa ya kika, ba abin nan. Da haka Ibnu ta ce al-mansura, wanda wato ake taimakonta ila qiyam sa'ati, har zuwa tashin kiyama. Yace Ahlus sunna wal jamaa, wanda su ne Ahlus sunna wato wal jamaa. Wannan kenan a takaicen wato takaitawa. Wasu suka ce kamar Yaqutul Hammuwi ya ce wato shi wannan garin Wasit da ake jingina shi wannan littafi da shi, ya ce an kira shi da alwasit ne saboda da yana tsakanin Basra da Kufa. Tsakanin shi da Kufa farsaki 50, haka nan tsakanin shi da Basra wato yana tsakiya, wato aka kira shi da mene? Alwasit. Wallahu a'lam. Wannan takaicen takawa shine abin da ya shafi wannan littafi. Akwai shuru da yawa, sharhun da aka yi wannan littafin suna da yawa. Kusan duk malaman Saudiya manyan nan ba wanda bai masa sharhi ba, irin su Bin Baz, su Usaimin, su Fauzan, Ala Sheikh wane ne, kusan ba wanda bai masa sharhi ba. Haka na a cikin yan baya ba wani an samu shiru masu yawa a cikinsa. Da haka babu lokacin da za mu ta kawo abin. Insha Allah za mu shiga karatu cikin littafi kai tsaye bi iznillah. Na'am.
Na'am, da farko gabanin mu je wato abin da malam ya abin nan, kamar yadda muka sani, malamanmu na musulunci suna raba tauhidi zuwa kashi uku: tauhidul uluhiyya ko tauhidul ilah, tauhidul rububiyya ko tauhidul arrab, sannan tauhidul asma was sifat. Duk da bid'a suka ce ai wannan kasa tauhidin ma, suka ce shi ma bid'a ne, ko shin annabi ya kasa tauhidi gida uku ne? Kaga wannan zance ne shi ma na hayaniya, wato tsari ne na karantarwa. Malaman musulunci da suka bibi Alkur'ani da sunna, ya suka ga tauhidi bai fita a ɗayan cikin ukun nan ba. Yanzu kai da ka Musa ya rage naka, ka ce a'a, akwai na hudunsu, sai mu ce to ƙara na hudun da dalili. A'a, a cikin na ukun nan akwai wanda baya ciki, sai mu ce to cire shi da dalili. Wanda a cikin aya ɗaya an samu wa'annan kashin tauhidin gabaki ɗaya. Allah ya ce: rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samia. Kusan duk wa'annan tauhidi guda uku suna cikin wannan aya. Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah ce shine mahaliccin sammai guda bakwai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Wannan shine tauhidin rububiyya. Sai Allah ce fa'buduhu, bauta masa shi kadai, kar ka hada shi da kowa gurin bauta, wastabir ibadati, kai haƙuri gurin bautansa. An samu uluhiyya. Sai Allah ce hal ta'lamu lahu samiya, shin kaga takwaransa mai irin sunan shi? An samu asma wa sifat. A cikin aya ɗaya an samu wani kasuwa wato tauhidin. Da haka malamai suna abin shi yasa Ibnu Usaymin yake cewa wato tauhidi na farko shine tauhidi wato rububiyya. Yace me ma'anar rububiyya? Shine ce ifradullahi subhanahu wataala fi umuri thalatha, wato shine kade ta Allah a cikin lamura guda uku. Na farko akwai al-khalq, wato halitta. Ka sakankance, kai yaqini a cikin zuciyanka Allah shi kadai ne mahalicci, wato bai haɗu da wani gurin halittarsa ba. Allahu khaliqu kulla shay. Sannan wal mulku, haka nan ka kaɗe ta Allah subhanahu wataala cikin mulkinsa, wato babu wani mai mulki irin na Ubangiji. Shine malikal mulki, shine sarkin sarakuna. Duk wani mai mulki nashi wato na aro ne, kuma nashi na wani yanki, na wani nahiya ne. Amma Allah shine mai mulki, mutlaqin mulki, wanda bai da farko bai da ƙarshe. Amma idan mutum yana takaman mulki ne, kafin shi an samu wanda ya mulki duniyan ma gabaki ɗayanta, amma yau bayi nan. Ya nuna ashe mulkin wato na mene? Na aro ne. Da aka kaɗaita Allah subhanahu wataala cikin mulki. Haka nan wa tadbir, jujjuya lamura, kawo sanyi, zuwan damuna, zuwan rani, saukar ruwa, duka wato ka kaɗaita Allah subhanahu wataala shi kaɗai cikin wannan. Yawa, ka sakankance ba wani mai juya lamura sai Ubangiji shi kaɗai. Amma in ya su sabila da zindikanci, ya ce shi ma an ba shi haka. Kad khassani bil ilmi wat tasrif, ya ce in qultu kun yakun bila taswif. Wannan zindikanci ne. Duk wanda ya da wannan maganan arne ne, kafiri ne. Yace an keɓance ni da ilimi da jujjuya lamura, tasrif, bil ilmi wat tasrif. A cikin har wani muridin sa ya ƙoƙarin karewa wannan maganan, ya ƙoƙarin kawo hadisi. Waya Allah ya ce, annabin Allah ya ce, hadisul qudsi, ya abdi ati'ni, wato ya bawana kamun biyayya. Ana aqulu li shay'in kun fayakunu, aj'aluka taqulu li shay'in kun fayakunu. Wa Allah ya ce bawana kamun biyayya, ni ne mai cewa abu kasance sai ya kasance. In kamun biyayya, kai ma zan saka wato idan ka cewa abu ya kasance sai ya kasance. Ya ce to ga abin da Allah ya faɗa. Wanda wannan hadisi an rubuta shi bayan mutuwa annabi Allah da shekara 450. Za mu kira shi hadisi annabin Allah? Bayan annabi ya mutu da shekara 450 aka samu hadisi a cikin littafi. To amma wai da shi ya kawo, wai zai kare wannan zindikancin da kafirci. Da haka jujjuya lamura wajibi ne, tilas, dole mai ka kaɗe ta Ubangiji ce. Na'am, mala ya kawo dalilai akan haka. Sannan sai abin da ya shafi wato at-tauhidul uluhiyya, huwa ifradullahi azza wa jalla bil ibada, wato shine ta Allah da bauta, wanda akan wannan ne ake takara da yan bid'a. Su ba su ji za su iya bauta wa Allah shi kadai ba, ba su ji za su iya bauta wa Allah ba, su ji Allah zai iya musu komi ba. Yanzu misali mutum ya zo yake cewa ai su wannan waliyan ko annabi Muhammad sai an bi ta gurin shi a roki Allah, shi kuma ya ka gurin Allah. To shin shi Allah ba za a iya tunkarin shi kai tsaye ba? Allah ba cewa yi ud'uni astajib lakum. Allah bai kawo wani wasiƙa ba, ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Wai za sa laka ibadi anni fa inni qarib. Allah ce ina kusa, bai ce ka tafi gurin wani ba. Shi yasa duk wanda ya je kabarin annabin Allah ya roƙe shi ya zama arni, kafiri ne. Dan haka nuna ke cewa ka je kabarin annabi ka fuskanta ka daga hannu, Wala duk wanda ya haka kafiri ne, arne ne, mushriki ne, hada Allah da wani ne. Da haka kadaita Allah da ibada, wanda za mu zo bayani akan abin da ya shafi musamman ita la ilaha illallah. Ai sukan ce akan kafirta mai ce la ilaha, wanda suna faɗanta ba su ma san me suke faɗa ba. Wallahi da yawan yan bid'a, ko in ce kusan gabaki ɗayan su ma ba san ma'anar la ilaha illallah. Yanzu ba malami ne a cikin su yake cewa wai tauhidi wai shine ka hada abu biyu, wai Allah da Annabi Muhammadu su ne tauhidi. Da haka ma'anar tauhidi ma shine ka haɗa guda biyu. Yanzu wannan ya sa abin da yake ma'ana tauhidi fa a larabci shine ifradu shay, kada ta abu. Yanzu misali da kace la ilaha illallah, shin yana nufin kenan gurin bauta da Annabi da Allah ɗaya suke? Ba haka ba ne. Da kace la ilaha illallah, akwai kwama a wannan gurin, babu wani abin bauta na gaskiya, wato duk wani abin bauta na ƙarya ne, akwai kwama a wannan gurin. Sai ka ce wa anna Muhammadar rasulullah, Annabi Muhammadu kuma ɗan aika ne, bawan Allah subhanahu wataala. Da haka ba guda ɗaya ba ne, kuma duk annabawa da irin wannan ake shiga addinansu. Lokacin Annabi Ibrahim cewa yake ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Ibrahim rasulullah wa ashhadu anna Musa Nuhan. Duka annabawa da haka aka shiga musulunci a addinansu. Da haka ba wani sabon abu ba ne. Da haka wato kada ta Allah subhanahu wataala, wanda bayani mai tsayi zai zo mana akai. Sai abin da shafi tauhidul asma wa sifat, wato shine kada ta Allah cikin sunayen shi da sifofinsa, wanda ka'idodi mun fara karatu zai zo mana akan asma wa sifat na Ubangiji da kuma irin shubuhohin yan bid'a. Wannan insha Allah tsarin karatun da za mu yi shine duk gaba da in muka zo, in dai akwai shubuhan da yan bid'a suke kawo ko na can da ko ne, to sai mu warware ta. Shi yasa za mu iya zuwa mu karanta rabin layi a tashi, don haka wani ya ɗauka dan wani har wancan sati yana ce mun karatun ya dan abubuwan ana kawo su da dan sauri haka. A mukaddima ce wancan, mukaddima ne, abubuwan suna da yawa, dole mu ja da sauri. Amma idan muka shiga karatun, duk gaban da muka zo akwai wata kora sai mun tsaya an kade a shige insha Allah. Da haka idan muka kawo wata shubuhan, idan muka fara karatu akan ta, idan ba mu gaba ba wannan satin, sai mu tsaya wani sati mu dora akai. Da haka na ku shine asma wa sifat, wanda shi ma za mu yi bayani inda mutane suka kankasu a gaban mun shiga karatu insha Allah. Da haka mu je karatun malam. Malam ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la iqraran bihi wa tauhidan, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazidan, amma ba'd. Wannan ita ce yar guntuwan muqaddima da Ibnu Taymiyya yayi. Yace wato bismillahir rahmanir rahim, ina fara wannan rubutu da zan yi na aqida alwasitiyya, wato ina fara shi da neman agaji da sunan Allah subhanahu wata'ala, wanda malamai suka ce, malamai da dama wato sukan fara littafin, sukan fara rubutunsu wato da bismillahir rahmanir rahim. Na farko suka ce shine koyi da wato littafin Allah, domin littafin Allah ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Abu na biyu kuma shine wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Allah duk lokacin da zai rubuta leta yakan fara ta da bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Hiraqal ko kuma ila Kisra, ila wato Kisra. Da haka annabi Allah yakan fara letas da ke turawa wa kafirai da mene? Da basmala. Da haka koyi da wannan. Sannan kuma akwai hadisi, duk da akwai makala akan shi, amma kuma in kara da shi wato zai zama hasanul li ghairi, da annabi Allah ke cewa duk wata kutuba ko wani abu da aka fara shi ba ambaci sunan Allah ba, to yana da yankakken albarka. Shi yasa malamai suka ce faɗin bismillah a cikin komiye mustahabbi. Duk wani abu da zaka fara shi ka ce bismillah, Allah zai sanya albarka a cikin wannan abin. Ma'anan bismillah wato shine ina farawa da sunan Allah. Ina an ce Allah, wasu malamai suka ce wato suna ne wanda ya kasance wato ismun ne jamid, wato suna ne wanda ya kasance ba daga wata kalba aka cira shi a larabci ba, wato suna ne wanda aka jiyo shi haka a bakin Larabawa. Amma suka ce a suna ne mushtaqi, wato suna ne wanda aka ciro shi da kalma. Ma'anan al'ilah suka ce shine al-ma'aluh, wato da kalmar al'ilahu, Allahu da kalmar mene? Al'ilahu. Al'ilahu kuma shine mene? Al-ma'aluhu, wato al-ma'budu, abun bauta. Wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Ar-rahman wato shine mai rahama wanda ta kasance ta yalwaci ko ina, wa rahmati wasi'at wato kullu shay. Allah ya ce rahama ta wato ta yalwaci ko ina. Suka ce wanda wannan rahama ce wanda ta shafi kowa da kowa, da kafiri da mumini da kowa. Yau kafiri yana cikin rahaman Ubangiji, yana ci daga abincin Ubangiji, Yana shakan iskan Ubangiji. Da haka wannan suka ce ita ce rahama ga mammiya, shine ma'anan Ar-Rahman. Ar-Rahim suka ce wato ita ce rahama keɓantacciya da zai yi wa muminai, wa kana bil mu'minina rahima. Wato an je can lahira kenan. Manzo Allah yake cewa Allah yana da rahamomi guda 100. Manzo Allah yake cewa a ciki sai ya sauko da guda ɗaya ban ƙasa. Yau duk tausayin junanmu da muke ji, da ka ji wato in ka ga abin tausayi hankalinka ya tashi, uwa ta tausaya wa 'ya'yanta, uba ya tausaya wa abin nan ɗinsa, dabba ta tausaya wa 'ya'yanta kananu, duka a rahaman Ubangiji ɗaya muke. Manzo Allah ce guda 99 ya riƙe, zai raba shi wa mu'minai ranar tashin kiyama. Allah ka sanya mu a cikin su. Wasu suka ce ma'ana Ar-Rahman wato shine mai cikakkiyar rahama, Ar-Rahim kuma shine mai isar da rahamansa zuwa ga bayi. Ar-Rahman cikakkiyar rahama, Ar-Rahim wato mai isar da ta zuwa ga bayi. Wanda wannan kalmar Rahim wato suka ce shine sunan Allah na biyu. Na farko ai sunan Allah, wani suna ne a cikin sunan Allah wanda shine na farko, shine asalin sunan Allah, wanne ne a ciki? Shine Allah. Duk wani suna daga cikin sunakin Allah wato yana bin bayan mene? Allahu. Ar-Rahim yana bayan Allah. Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Awwal, Al-Akhir, Al-Zahir, Al-Batin, duka suna bayan Allah. To suka ce suna na biyu kuma wanda kana ɗage Allah zai zo shine mene? Shine Ar-Rahim. Ina fata an gane. Walidu Allah aw ud'u Ar-Rahman. Da haka wato mai rahama sannan mai isar da rahamarsa zuwa ga bayi. Sai ya ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya wato sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, alladhi arsala rasulahu, wanda ya turo annabinsa manzansa, wato shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bil huda ay ma'al huda, wato tare da shari'a, wa dinil haqq, wato addini wanda ya kasance na gaskiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya turo shi da gaskiya. Wata irin gaskiya? Wato da shari'a. Wata irin shari'a? Shine suka ce shari'a ta hannunka mai sanda, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya shiryarwa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya ce kai ba ka shiryar da wanda ka so. Da haka suka ce annabin Allah yana shiriya, yana shiryewa ne irin shiriya ta hannunka mai sanda, irin shiriyar da masu wa'azi suke. Yanzu duk wani mai wa'azi yakan yi wato wa'azinsa ne, amma kintsa shiriyan a zuciya yake yi? Allah ne. Da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato Allah ya turo shi da shiriya, wato shine nuna wa mutane hanyar shiriya. Wa dinil haq, wato da shari'a, wato da addini na gaskiya, wanda addinin Musulunci wato shine addini na gaskiya. Duk wani wanda ya bi wani addini wanda ba Musulunci ba, wato ya sauka hanya. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Da haka hatta a cikin musulmai akwai masu irin tunanin nan, suna ga ai kawai duk lalumi ake a cikin duhu. Ba wani lalumi da ake a cikin duhu. Duk wanda ba musulmi ba batacce ne. Duk wanda ya sake hanyar Musulunci sunan shi batacce. In ya mutu kuma dan wutan jahannama ne, khalidan fiha, dan wutan jahannama zai dawwama a cikin ta. Ba wani zancen lalumi a cikin duhu, yawwa, babu. Wa dinil haq, sannan ya turo shi da addini na gaskiya a lokacin da wato addinin bautan gumaka ya mamaye ko'ina, a lokacin da shirka da kafirci ta mamaye ko'ina, a lokacin da mutum zai ɗauki fulawa wato ya haɗa gunki yana bauta masa a gidansa, a lokacin da cikin ɗakin Ka'aba da kan ɗakin Ka'aba akwai gumaka sama da 300, a lokacin da kowane gida idan ka shiga akwai gunki a ciki, sai Allah ya turo Annabi Muhammadu da shiriya da kuma mene? Da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala addini kulli. Allah ce ya turo shi ne, wato Annabi Muhammadu ya turo shi da addini na gaskiya don ya ɗaukaki wannan addini akan addinai ga baki ɗaya, don ya ɗaukaki addinin Musulunci akan sauran addinai ga baki ɗaya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi haka, ya ɗaukaka addinin Musulunci akan dukkan addinai. Har a yau da ake ga addinin Musulunci yana da rauni, musulmai ba su da ƙarfi a duniya, amma duk da haka idan ka kwatanta addinin Musulunci da yin da ake shigansa, ba wani addini da ake shiga irin addinin Musulunci. Da haka ce li yuzhira wa ala addini kulli. Sai za a zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Khabbab ibn al-Arat, ya zo ya samu Annabi, Allah ya ce: "Ya Rasulullahi, me yasa ba za ka nema mana nasarar Ubangiji ba ne? An daki wannan, an kori wannan a gida, an yi kaza." Sai annabin Allah yake cewa: "Ku yi haƙuri, kar ku yi gaggawa." Yace waɗanda suka gabace ku fa akan tsayi da mutum a sa zarto a kan shi, sai an raba shi gida biyu, amma duk da haka bai sa ya daina, wato ya bar addininsa ba. Yace wallahi wannan addinin sai ya isa yin da rana take faɗuwa da yin da rana take fitowa, sai addini ya isa gurin. Yace ku dai kai kuna gaggawa ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, addinin musulunci bai fita a wannan yankin ba. Amma annabi Allah bai yi shekara 100 ba sai da addini har Europe ya shiga. Ya shigo nan Afirka, bai annabi Allah bai yi shekara 100 a ƙasa ba sai da addini ya shiga ko ina ta abin. Idan da ba dan musulmai sun yi sakaci ba, abin da ya shafi ɓangaren su Spain a yanzu, Portugal, duk musulmai da suka jawo shi a ƙarƙashin musulunci. Musulmai da suka fara shiga Faransa, amma daga bayan baya da suka zo suka fi kula da mulkinsu akan addini, ƙarshe aka ƙwace guraren aka mai da su. Yanzu Spain da muke gani can, Andalus a wancan da, musulunci sai dai shekara 800 a cikinta, amma yanzu ka je ba alamar musulunci. Sai da yan baya da suka yi sauyi, suka yi wato sauƙi, suka yi sakaci, sarakuna ya zamanto mulkin su da siyasan su ne kai a gaban su, ba addini ba. Da yi zuwa alaikum wa kafa billahi shahida, wato Allah wato ya isa ya zamanto shaida. Ina ga za mu tsaya nan gurin, an nuna musu minti 5 ko za mu tsaya nan, za mu tashi wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu a darasi na gaba. Wancan sati wato ba mu ba da filin tambaya ba gabaki ɗaya. A cikin minti 5 ɗin nan za mu ba da wato filin tambaya, amma dai tambayan ta kasance a cikin karatunmu. Yawa, ba irin yin da malam yake zama a ta tambaya ta kowane babi ba. Eh, insha Allah a cikin karatunmu idan tambaya ta fita a babinmu, in da dama za mu ba da ansan ta in mun sani yanzu. In kuma akwai ƙarin bincike akan, insha Allah sai mu tura ta zuwa zama na gaba insha Allah. Akwai wanda na ga ya fara daga mutane. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, game da magana ba
Na'am.
Yawwa. Lokacin da Allah ya malam yana raye, akwai abubuwan da yake ɗan kullowa ko?
Na'am. Na'am.
To game da yin wayannan abubuwan da ya kullo, Allah ya jarabci malam ya ga abin da gaske yake ko ba da gaske ba.
Haka ne.
To kuma Allah Ubangiji ya nuna wa duniya malam da gaske yake.
Haka ne.
Allah ya karɓe shi haka.
Gaskiya ne. Haka ne, tabbas. Ai wannan duk lokacin da mutum ya zo ya nuna zai yi addini, to Allah sai ya nuna, ya jarrabe shi ya ga da gaske ne zai yi addini. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ce Allah baya barin muminai akan abin da suke kai. Kowa ya ce Ahlus sunna wal jama'a ne, salafiya kaza, a'a, Allah sai ya bambance. Walaqad fatanna alladhina min qablikum falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu ko wala ya'lamanna al-kadhib. Allah ce ai da hakika mun jarrabi waɗanda suka gabace ku, sai Allah ya bambance waye Ahlus sunna na gaskiya, waye na ƙarya. Da haka duk lokacin da aka ce kowa sunna, tauhidi, aqida, a Allah sai ya ware waye ke na gaskiya. Da haka Dakta da ya fito yana yi, sai Allah ya ringa kawo masa abubuwa wanda za su kawo da shi akan wannan hanya, ya ga shin da gaske yake ko ba da gaske yake ba. Amma duk lokacin da kai ikhlasi cikin aikinka, ka nufi Allah, to Allah sai ya taimake ka akan shi. Da haka babban darasin da za mu ɗauka a rayuwar Dakta ga baki da shine komai kai ƙoƙari kai shi dan Allah. Ba ruwanka da zagin mai zagi ko cin mutunci mai mutunci. Wannan shine babban darasi da za mu ɗauka cikin rayuwar Dakta. Wayar shi ba wanda bai ki shi ba, ba wanda bai zage shi ba, wanda bai ci mutuncinsa ba. Haron yana cewa wai da ya zo yana ta'aziyya wa Dakta, don kun sa akwai wanda suna ta'aziyya ma kamar an sa su dole a cikin, ba kamar dole ba, ba dole ya kai ba ai. Wala wani kamar an matse shi. Wasu yana cewa shi Dakta to Allah ji kansa sannan a yayyafe shi, wai a yayyafe shi. To ko abin da kuka masa ta ƙasa, ku kara yafe ku. Mun ji shi a yafe shi ya muku kuskure, to ko abin da kuka masa ba, wanda kuna ku ta hanyar munafurci, ta hanyar bi ta ƙasa, ta hanyar bi ta ƙasa. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi aikin mu dan Allah, ba ruwanmu da mai zagi. Da a zage ka za a ci mutuncinka, amma ba ruwanka da wannan, ka nufaci Allah. Allah ya datar da mu. Na'am. Wa alaikum salam. Amin.
Na farko malam, muna muku addu'a.
Na'am.
Allah ya wadatar da ku da gwargwadon abin da za ku samu.
Amin ya rab.
Abin da zai iya ba ku dama da ku iya karantar da mu karatu na tsakanin da Allah ba tare da shakku ba.
Na'am.
To sai kun yi haƙuri da gwargwadon abin da Allah ya ba ku shi.
Gaskiya ne.
Amma da zarar kun yi kwaɗayin abubuwa uku, gida irin na ulama daura, to shi ke dole da ku samu tashi.
Gaskiya ne.
Idan kuka yi tunanin riga, dole kuna da sai in ka wani ni'ima da Allah ya madauta a nan. Lokacin da ya yi wani tafsirin da a nahiyar Afirka dai ban san wani malami da Allah ya masa wannan ni'ima zai yi kuma mutane su saurare shi.
Haka ne.
To wata aya ne ya lura da shi a wannan shi ne malam bai karantar da mu kallon shaksiyar nasa ba.
Haka ne.
Sautinsa da ya zai fito daga bakinsa ba shi ba.
Haka ne.
Sai ya ba mu dama Allah ya turo mutane su cika masallaci suna sauraron muryarsa.
Haka ne. Haka ne.
Kaga wannan wani ni'ima ne Allah ya yi wa Dakta kuma Duniya ne a bayansa sai ya nufaci lahira.
Gaskiya ne.
Sai kuma Allah ya
Ya taimake shi. Gaskiya ne.
Saboda duk ƙasan nan in ka kalubalanta, wani malami ne zai tafi umra ya je ya dawo, Allah ya ɓoye shi, ya zo ya tafi Indiya, Allah ya ɓoye shi, har ya zo ya karɓi rayuwarsa, in ba don tabo ya Allah ya masa irin wannan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Su duka malaman ƙasar nan ya ma in ya sa ya fito sai an ɗauka.
Duk wani motsin sa sai an watsa. Ai ba akwai wanda ya fito yana magana yana cewa ai shi ba malamai ne, yana cewa ai dressing din shakwa ne ya kai miliyan 3. Wai shi ma fa malami ne. Wani abun alfahari ne, abun alfahari ne, ai dressing din shi ya kai miliyan 3. Allah ya kare mu, Allah kuma ya rufa mana asiri. Na.
Sa'o'in wanda suka sa duniya a gaba, za ku yi ta kallon su da riguna da motoci da gidaje. Idan har kuka kalli wannan abu, to wallahi yancin da kuke da shi na kuka ku a karatun da kai yau ko akwai gaɓoɓin da in ka sa wancan kuɗin ba ka saka shigo da su cikin karatu ba. Duk san ka faɗa ba za ka iya faɗa ba. Muna fatan Allah ya ba ku
Amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab.
nemi lahira, ku rabu da duniya. Wallahi duniya duk yadda aka samu, yanzu duba ni'imar da Allah ya wadata, amma yau ya fita ya bar cikin duniyar nan.
Amin ya rab. Sosai ma.
Kuma ya guji duniyar, Allah ya bashi, ya guje ta ya bashi, ya guje ta ya bashi.
Kwarai da gaske. Sosai ma.
Muna fatan kuma Allah ya ba ku
Amin ya rab, amin ya rab.
Jure, ku jure.
Amin ya
Muna muku addu'a Allah ya tsaida ku.
Amin ya rab. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Lallai muna buƙatar addu'a. Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri. Ya Allah, duk wata hanya ta zamiya, Allah ka kare mu daga ita. Ya Allah, duk wata ƙofa da za a fito mana, ya Allah ka kawar da mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Na'am. Alaikum salam. Haka ne, Allah ba ya son masu alfakari. Na'am. Alaikum salam.
Ɗaukala ko ta shigo da ɗan gida suke kawa.
Na'am.
Dangane da Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Kamar gori suke so su yi ko hasada ne. Sai suka ce ai bai taɓa rubuta wani tafsiri ba. Sun manta kuma cewa shi kan shi Ibn Kathir wanda ake ji da shi a fagen tafsiri ɗalibinsa. Wannan kai ɗaya ke su zama rabi.
Ba ma haka ba, wai malai ya ce yan bidiya suna cewa Ibnu Taymiyya bai taba rubuta tafsiri nashi ba. Kalubalen da musu shine su kawo aya ɗaya wanda bai fassara ta ba. Su kawo aya kwalli ɗaya da Ibnu Taymiyya bai fassara ta ba. Eh mana, su kawo aya kwalli ɗaya. Ana yi ka zo na ka rubuta a hakan ma an tattara tafsiransa an haɗa shi a wuri ɗaya. Su ne ban sani ba. Ibn al-Qayyim bai da tafsiri, amma yanzu aka je kasuwa a shago akwai tafsirul Qayyim wanda duk sura sura aka bi aka haɗa ayoyin da ya fassara a littafansa aka tara su a guri ɗaya. Da haka wannan ba abun gori ba ne wa ce Ibn Taymiyyah bai rubuta tafsiri ba. To he ne malamai ne yanzu Ibn Hajar ya rubuta tafsiri al-Asqalani. Jewa daga cikin malaman musulunci ba su da Imam Malik yana da tafsiri ne? Imam Malik ai su suna ta su yan malikiya ne. Imam Malik bai da tafsiri, Imam Ahmad bin Hanbal bai da shi, Imam Shafi'i bai da shi, Imam Abu Hanifa bai da shi. Da haka ba na kasu ba ne da abin nan. Balantare Ibn Taymiyyah kowace aya ya rubutu akai. Shehu Tijjani bai da tafsiri. Rasul Jarima ma bai da tafsiri. A da ba shi ai ko wanda yake a kasa da ai wannan din ma tarjama yake ba tafsiri yake ba. Tarjama yake. Na'am. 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 Eh, kawai lissafin da aka cire. An haife shi, wai yana ce shekarun da Ibn Taymiyyah a duniya nawa ne? Shekarun sai an haife shi muka ce 661, ya kuma mutu 728. Sai ka lissafa ka abin nan. Amma dai Ibn Taymiyyah za ku ji ban ambaci matan shi ko 'ya'yan shi ba, bai yi aure ba dai koma zuwa ga Ubangiji. Yana cikin ulama'ul uzza. Wato malaman da suka kasance akwai malami da ya littafi sunan shi ulama'ul uzza. Wato malamai waɗanda suka mutu ba su yi aure ba suna gwagware. Ibn Taymiyyah yana cikin su, suna nan da yawa a rubuta littafi, amma kar wani ya ɗauka ba abin yabo ba ne. Eh, sunan littafi ulama'ul uzza alladhina atharu al-ilma ala zawaj, wato wanda suka fifita ilimi akan aure. To Ibn Taymiyyah yana cikin su, Allah ya rahamshe shi. Da haka wannan lissafin kawai da aka cire 67 ko? Masha Allah, shekarar 67 yana gwagwarmaya, kuma ya fara wannan gwagwarmaya tun yana ɗan ƙarami Ibn Taymiyyah. Amma aka yi ta samu wannan bayan ya girman ma a wannan lokacin ne ma aka ta yawo da shi gidan prison ana abin da ɗinsa. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin. Na'am.
Eh, haka ne. Ai matsalan gabaki da an maida ita kusan kowa tattauna yake akan ta a social media. Ya ga mutum ya yi rubutu, ai ni fahimta na. To mana ant kai waye hadda zaka ce ni fahimta ta? Shine wanda matsala ce malamai sun tattauna shekara 1000 baya can, ta riga abin nan. To shine matsala, shine matsala. Amma wallahi ya kamata a ce matsalan idin nan ya kamata a ce an shige ta. Amma wasu da kasan dako suke yi, ni wallahi wannan shekaran ban ma so in ce komai akan wannan abin nan. Amma ya ga wasu da wato sabsada da menene suna ƙoƙarin abin nan, wai dole sai kai azhar ko kai juma'a. Sai a kawo mana gurin. Shi wani malami cewa yake ma wai da hadisi ɗaya muka dogara, wanda dama kuma shi kare wannan sana'an shi ne ya saba. Lokacin da ya zo ya magana akan dakta bai wuce minti 30 ba, amma wallahi ina lissafa ƙarya yi ƙarya kusan ya kai guda 20. Sai da zaman kusan kowane minti ɗayan ya sai da ya ƙarya a cikinsa. To kuma shine har wani ma ya zo yana cewa wai zakakurin malami ya rubuta Qur'ani, ko me ya rubuta, wannan fajirki ne ka zo kai ƙarya. Haka annabin Allah ya ce iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Ce ƙarya tana shirya zuwa ga fajirci. Da haka muna kan wannan, amma matsala ne wanda ya kamata a ce an shige ta, ya kamata. Na okay, to bari ya zama na ƙarshe. Na.
Matsala kan
Na.
Abin da za ku mamaki, za a ga wani rubuta na haɗa sallah.
Na.
Za a ga babu wani cikakken dalili ma sai malaman suna sun ja sun haɗa sallah. Lokacin damuna sun ta kare kansu. Amma ga wannan rubuta wanda kuma ga hadisai ma rubuta a kan shi, sai suna ta kauce kauce. Ne wasu ke haka.
Haka ne, haka ne. Mu dai abin da dama muke faɗa shine ko fatawan malam wane ne, mu na manzo Allah ta fi man nashi. Yawwa, ijtihadi ne, mu ko mun ɗauki nasi, ba shikenan ba. Wani ya ce mu mushahidai ne, mu ba mushahidai ba ne. Amma magana annabin Allah subhanahu wataala, wato kana sauraron ta in dai mutum yana da ilimi, yana da fahimta, ya sa abin da annabin Allah yake nufi. Ba laifi ba ne malamai su zo su yi fashin baki, su yi bayani sa abin nan. Amma a zo a ce kuma alhalin matsala ce fahimta guda huɗu ne akan matsala. To kai ya za ku zo ka ce nakan ita ce daidai, duk wanda ba nakan mu kuskure ne? Ko ne mai fahimta a ciki kowa sai ya faɗa haka. Yanzu akwai wanda suna kawai ba ma saukin su kawai ba inda za a ce wai idi ya tafi da juma'a, kawai dole a yi idi, dole a yi juma'a. Su ba ma zancen azhar a cikin wannan abin nan. Kaga mai wannan fahimtar shi ma sai ya zo ya ce to ku da ku ce a yi azhar din ma kuskure, ko ba haka ba ne? Akwai wanda suka ce a rangwame an yi wa yan ƙauye ne. Kaga mai wannan shi ma sai ya zo ya ce duka fahimtocin ya tara ya ce duk kun yi kuskure. Alhalin matsala wanda ta kasance ta saɓani ba haka ake ɗaukan ta ba, ba haka ake ɗaukan ta. To amma me yasa matsalan ta yi kamari? Shine sautin dakta ya fi fita akan matsala, shine kawai, wala shine kawai. Amma ta mufti na Izala ai fatawan shi kenan, hatta mufti na Izala fatawan shi kenan, irin na malam exactly irin fatawansa kenan. To amma malam yayi magana akai, akwai wanda shi bai ma taba jin matsalan ba sai wannan lokacin da ya ji a bakin malam ya fito bari ya yaƙe ta. Allah rufa asiri, Allah kare mu, Allah sa komai za mu yi dan Allah. Lokaci ayi haƙuri sai darasi na gaba. Ina ga daga nan ma sai bayan sallah kenan ko? Eh, in mun dawo hutu kenan insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abin da muka kuskure. Eh. Okay. Almuhim da za a sanar ai, za a fitar da sanarwa insha Allah. Eh, insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.